Tushen kyau, adon jiki. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Godiya ta tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halayensa da sahabbansa da masu bin sunnarsa har izuwa ranar gobe kiyama. Ba zan gushe ba ina godewa Allah domin shi ne abin godewa a kowane hali, a kowane yanayi. Tabbas ya cancanci na gode masa bisa falalarsa da ya yi a gare ni, ya yi ni musulmi mumini kuma cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dole na gode wa Allah kuma na yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu. Hakan ya inganta nafsi ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, zartar da wata ni'ima da Allah ya yi a gare ku godiya ce. Haka kuma jinjina ta musamman ga 'yan uwana Salimat Hamza tare da Abdulmajid Hamza, sai kuma Ummul Salama Hamza. Ciki ba zan manta da ke ba, Azimatu Hamza tare da Dr. Salim Hamza, sai kuma Abubakar Saddiq Hamza. Fatan alkhairi, Allah ya raya ku, ba ku ilimi mai yawa mai albarka, albarkan nabiyar rahamati sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ina miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa musulmai baki ɗaya wadda Allah ya musu rasuwa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya musu rahama, ya kai rahama kabarinsu, ya karɓi shahadarsu baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmai da ke garin Mubi da kuma Maiduguri, kuma ina addu'a gurin Allah da ya ji kan al'ummar musulmai baki ɗaya. Mu kuma da muke kan hanya, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gabatarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ɗan littafi na karanta muku shi ne ba don komai ba sai don irin wani wauta ko kuma gidadanci da ‘yan uwa mata wasu suke yi, musamman taɓarɓarewar ƙabila ta Hausa wadda ta yi wajen rashin muhimmanci da matanmu ba su ɗauka ba a wajen gyaran jikinsu. Wannan shi yake ba mu matsala a zamantakewar aure, kuma wannan shi yake kawo yawan mace-macen aure a ƙasar Hausa a wannan zamani. To wannan matsalar da na kalla ne shi yasa na yi bayani a kai, ba don komai ba sai don a samu a gyara. Idan ba a manta ba, mun yi bayanai da dama a cikin littattafai da nasihohi ga ma'aurata a bisa matsalar da take damun mutane. A wata fuskar kuma, dalilin rashin gyaran jiki an yi wa mata kishiya. A dalilin gyaran jiki ake yi wa mata kishiya. A dalilin gyaran jiki, rashin gyaran jiki, ake yi musu komai. A dalilin gyaran jiki kishiya take zuwa ta ƙwace miji, ta ƙwace gida, saboda tana gyaran jikinta da iya ado da iya salo na farantawa miji. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗan littafi nawa ya zama karɓaɓɓe a gurinsa, kuma ya zama mai amfani ga ɗaukacin al'umma musulmai baki ɗaya. Amin summa amin. Haka kuma littafin na yi masa suna da gyaran jiki. Gyaran gashi, za mu fara bayani akan gyaran gashi. Gashi wani abu ne da yake ƙara wa mata wani yanayi, ƙara musu kyau, wato yake sanya su su zama masu nishaɗantuwa yayin da suka farka suka gansu da yawan gashi yala-yala a kansu.
Irin wannan yana sawa a ko da yaushe za a iya kallon gashi sai a sanya mace mai gashi. Ko da talle za a yi na man gashi, za ku ga mai da mace mai gashi ake amfani, musamman Turawa ko Larabawa. Shi yasa ma a yanzu wannan zamani namu da muke ciki, matanmu na Hausa suka bazama akan gashi. Shi yasa waɗanda ba su da gashi sai kaga sun ce wannan abin ana kiransa da suna a cuci maza, suna sakawa a kansu. To kaga macen da take son gashin kanta ya kai ya yi tsayi matsayin yadda za ta yi abin da za ta yi, ita ma ta yi yadda ta ga dama kamar yadda ake yi. To kamata ya yi ta kula da shi, ta lura da shi, ta yi amfani da abin da ya kamata wajen ƙara kyan shi da tsawon shi. Zan ɗan yi taƙaitaccen bayani kaɗan. Ki samu man zaitun kwalba ɗaya. Abu na biyu, ki samu garin zaitun kamar roba ɗaya shi ma. Idan kika samo su, yadda za ki yi aiki da shi kuma shi ne, ki samu babban roba ki haɗa a ciki, ki juya, ki ta juya shi ya yi kauri sosai. Idan ya yi kauri kamar man shamfol, bayan ya yi kaurin nan kin haɗa shi, da daddare idan za ki kwanta bacci sai ki ɗauko ki shafa a kanki yadda kike shafa man shamfo. Bayan kin shafa shi ya shafi duka gashinki, ki samu ɗan kwalinki mai kyau sai ki kulle kanki, ki ɗaure. Da safe idan Allah ya kai mu kin tashi, ki samu ruwan ɗumi mai ɗumi, sai ki sa sabulunki mai kyau ki wanke kanki da shi. Da yardan Allah idan kika yi haka na wasu 'yan kwanaki, gashin kanki zai gyaru ya ƙara tsawo da kyau da yardan Allah kamar yadda kike buƙata. Haka zalika sirri na biyu kuma, idan kina amfani kika yi haka na wasu kwanaki, yawan gashinki zai ƙaru, baƙinsa zai ƙaru, zai yi ƙarfi. Shi yasa Larabawa suke zuga gashin matansu saboda muhimmancin gashi a wurinsu. Shi yasa wani mawaƙi daga cikin Larabawa, Imru'ul Qaisi, yake zuga gashin masoyiyarsa, yake cewa gashinta ya kai ƙololuwa, idan aka sanya ƙurya wato kifiya a ciki ana tajewa ko mataji, kamar yadda kifi ke juyawa a cikin ruwa, to haka take a cikin gashin matarsa masoyiyarsa. Wannan ɗan takaitaccen bayani da zan yi kenan akan gyaran gashi. Muddin yar uwa kika samu wannan abubuwa da na faɗa miki, kika yi aiki da su na wani lokaci, da yardan Allah za ki ga sauyi. Sai kuma bayani na gaba na biyu da zan yi akan gyaran fuska. Idan aka ce fuska, fuska ita ce wadda take bambance komai da komai, saboda idan yanzu kika sanya niƙaf a fuskanki, ko da za a gane ki sai kin yi magana. Ita ma tana da muhimmanci sosai wajen gyara, tana buƙatar kulawa. Yadda za ki gyaran fuskanki kuwa shine kamar haka. Kayan haɗinki na farko, ki samu lalle, sannan ki samu lemun tsami. Abu na uku, ki samu alimun. Na huɗu, ki samu man zaitun. Na biyar kuma ruwa za ki samu mai kyau. Kin ji abubuwan da na lissafa, ko kuma in ce kun ji? Lalle, lemun tsami, alimun, man zaitun, ruwa. Bayanin su kuwa kamar haka. Bayan kin samu waɗannan nau'in kayan gyaran, sai ki haɗa su waje ɗaya duka, ki ɗaura a kan wuta, ki sa ruwa ya tafasa sosai. Idan ya tafasa ya tafasa na tsawon lokaci, sai ki sauke, ki bar shi a gefe ya yi sanyi daidai kamar minti 10 haka ko zuwa 15, yadda za ki rinƙa wanke fuskanki ko kuma shafa a fuskanki yadda ba za ki ji zafi ba. Za ki wanke fuskanki da shi na tsawon mintuna ko ma tsawon awa ɗaya ne. Idan kika yi haka kika wanke fuskanki, da yardan Allah duk wani abin da ya shafi wani abu a fuskanki Za ki ga ya washe. Kada ki yi zaton wai bleaching ne, ba bleaching ba ne, a'a, kwalliya ce. Bayan kin gama, sai ki shafa man da kike amfani da shi a fuska kamar yadda kike yi. Da yardan Allah za ki fuskanki za ta gyaru, ki samu komai. Fuskanki idan kika jure yin hakan za ta yi kyau, za ta yi ja, ta yi haske, ta yi laushi da kyau, ba wani matsala. Haka kuma har yanzu muna nan akan fuska, wadda yake ƙarƙashin wannan kuma shine kunne. ‘Yar uwa, uwar gida, amarya, ki zama mai binciken yanayin tsaftar kunnenki, saboda kunne wani abu ne da ke ƙara shauƙi a jikin mutum. Saboda kunne, mai gidanki ma idan ya yi nisa wajen nishaɗantuwa yakan iya zuwa ta ɓangaren kunne har ya kai harshensa cikin kunnuwa. A wannan lokacin kuma wani nishaɗi na daban ne. Saboda haka a kullum ki kula, ki dinga tsaftace kunnenki, ki dinga sanya auduga da ɗan ruwa, ki dinga wanke shi da dangulo duk wani abu wadda ke cikin shi, ki goge shi sosai. Ko da a wuni sau biyu ne, da safe da yamma, wato lokacin da zaki kwanta da mai gida, ki zamana kina kula da shi. Har yanzu idan muka tsaya a fiskan kaɗai, akwai abin da ya shafi gyaran baki bayan kunnuwa kuma. Uwar gida, ki kasance mai gyaran bakinki saboda yanayin shaƙuwarki da mai gida da kuma iya magana da sauran jama'a da sautinki wadda zai rinƙa fitowa ta wannan ƙofa, wato baki. Kuma ko da mai gidanki ya yi nufin jima'i da ke, baki ma muhimmiyar rawa yake takawa, domin da shi ake yin wani abu mai suna kiss. Ki rinƙa kula da shi. Amma akwai wata abu da za ki iya aiki da shi, wato itacen bishiyan arak. Idan kika samu itacen bishiyan arak, shi kaɗai ma idan kika yi amfani da shi a duk wuni ɗaya, baki da yawa ba ma, idan kika yi asuwaki da itacen bishiyan arak sau ɗaya ko sau biyu, to da yardan Allah za ki sha mamaki. Ba kya buƙatar wani man goge haƙori ko kuma wani abu na daban. Kada ki manta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce mai ƙarfi yin aswaki. Da yardan Allah za ki samu abubuwa masu kyau, domin itacen arak yana da amfani ba kaɗan ba a bakin mutum. Kamar haka, haƙorinki za su yi kyau da fari, bakinki zai yi daɗi, zai kashe miki amosanin da ke haƙori, zai hana bakinki wari. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da itacen arak yake yi. Gyaran hammata a sassan jiki kuwa, ‘yar uwa, kada ki yi zaton cewa hammata a rufe take, wai ba a gyara ta. To ba haka ba ne, to ana gyarawa. Idan baki gyara shi ba, wauta ce. Wata mata idan ta buɗe hammatarta kamar juji, har wani kumfa take yi kamar an buɗe lemun kwalba. To ‘yar uwa, ki kula. Ga kaɗan daga cikin yadda za ki kula da shi ki tsaftace. Ki samu ruwan ɗumi da sabulunki mai kyau. Bayan kin wanke kin samu waɗannan kayan, sai ki ɗauko abin askinki, ki rinƙa yawan aske gashin hamatanki, ki kula da shi. Aƙalla ko da duk sati ki rinƙa yin hakan. Bayan kin yi askin, sai ki samu ruwan ɗumin nan da sabulunki mai kyau, ki wanke shi, ki cuɗa sosai. Bayan kin gama, sai ki shafa turarenki na jiki mai ƙamshi. Za ki ga abin mamaki sosai. Hamatarki za ta zama mai ƙima da kyau kamar me. Za ta daina wari, za ta daina wannan kumfan. Abu na gaba da zan yi bayani a kai, sirri na gaba da za mu yi gyara, za mu yi bayani akan gyaran shi, ƙirji, wato nono. Wannan abu babu shakka nono wani abu ne mai girma kuma mai nauyi a gurin ƴa mace.
Kamar yadda mutane suke cewa, nono adon budurwa. Domin ko da mace ta kai ta kawo duk cikanta, duk girmanta, duk yadda ta kai da tambatsewa da kyau da diri da halitta, wallahi idan dai bata da nono, za ka ga duk kyanta da komai nata ya ragu. Amma idan Allah ya ba wa ‘ya mace nono, sai ka ga duk rashin kyanta tana zama mai kyau, saboda nono wani sinadari ne na daban a jikin mace. Kai ko da kaɗan ne, suna da wani daraja na daban saboda kima da muhimmancinsu a jikin ‘ya mace. Domin duk ‘ya macen da take da shi, idan ka ɗauke gabanta, wato farjinta, to wallahi nono shine abu na biyu mai muhimmanci a gurinta. To na farko, ga abin da za ki yi amfani da shi kamar haka: man hulɓa da kuma ruwan zafi. Idan kika samu man hulɓa, ki tafasa ruwanki ruwan zafi. Idan kika yi haka, lokacin da za ki kwanta da mai gidanki, sai ki ɗauko wannan man ɗin, ki kwaɓa, ki zuba a hannunki. Idan kika zuba a hannunki daidai inda zaki, ba zai yi yawa ba, ɗan daidai. Sai ki shafa a kan nononki, ki shafa su gaba ɗaya ta ko'ina, ba shi da maiƙo. Idan kika shafa, sai ki kwanta. Idan kika tashi da safe, ki samu ruwan ɗuminki, sai ki zuba a kofi. Idan kika zuba a kofi, sai ki kawo man hulɓan nan ɗan kaɗan ki zuba, ko cokali biyu ko uku haka, sai ki zuba a cikin ruwan. Idan kika zuba a ruwan nan, sai ki sha. Da yardan Allah za ki ga abin mamaki sosai. Muddin kika yi haka da daddare, kika shafa a nonuwan naki gaba ɗaya, da safe kuma kika samu ruwan ɗumi kika sa cokali biyu ko uku kika sha, insha Allahu nonuwanki za su samu ɗaukaka, za su girma su tsaya yadda ya kamata. Na farko kin ga zai ƙara girma, girman da ba zai yi miki yawa ba bare ya cutar da ke. Haka na biyu, za su ƙara ruwa, ruwan da zai tsaya daidai yadda ba za su zube ba. Na uku, nononki ba zai zube ba, zai samu dunƙulewa ne waje guda ya tsaya ya ture. Na huɗu, ko da haihuwa kika yi, idan dai har kina hakan, kina amfani da wannan abin, to ba za ki rasa ruwan nono a tare da ke ba, kuma nononki ba zai kwanta ba. To ki bi wannan hanyar da aka faɗa, da sannu za ki ga abin mamaki, kuma za ki zama tunjin ma tunjin, ga komai naki ya zama daidai. Na yi wannan bayanai ba kaɗan ba, haka a cikin littafin Ƙasaitacciyar Mace, a cikin littafin Sinadarin Masoya, haka a cikin littafin Rayuwar Aure Bisa Koyarwan Addinin Musulunci. Duk na yi cikakkun bayanai. Akwai cikakkun bayanai a ciki dangane da man hulɓa. Allah ya sa mu dace, Allah shi ne masani. Gyaran abu na gaba da za mu yi bayani shine gyaran farce na hannu da na ƙafa. Ki samu gishiri da kuma ruwan ɗumi. Idan kika samu gishirinki da ruwan ɗumi, sai ki ɗan sanya ruwan ɗumin nan a cikin robanki. Idan kika zuba ruwan ɗumin, sai ki zuba gishiri kaɗan. Kada ki zuba da yawa. Idan kika zuba kaɗan, sai ki juya, ki sa hannunki a ciki na tsawon mintuna kaman 10 ko zuwa 15, sai ki cire daga ruwan, ki ɗauko abin yankan farcenki. Kada ki yawaita kankara da yawa, saboda kaurin farcen yana raguwa, ƙimarsa ma tana raguwa da yawa idan kika yawaita kankara. Bayan kin yi haka kuma, sai ki yanke farcenki. Idan kika yi haka kin gama, ki yi wankan ki, domin ana so a duk lokacin da kika yi haka, duk sati ki yi sau ɗaya, farcen ki zai samu kima, ya gyaru da kyau, zai zama fari a koyaushe, zai zama mai tsafta, zai zama babu wani abu da zai zauna a ciki na cuta. Idan kuma za mu yi bayani na gaba ne, bayaninmu na gaba za mu yi shi ne akan gaban ƴa mace, wato farji.
Macen da take so ni'ima ta yawaita a jikinta, ta ƙaru, ta dinga gamsar da mijinta, ko kuma ta ƙaro ni'ima yadda ba zai yanke ba, yadda sha'awarta zai ƙaru, zai ƙara mata sha'awar mai gidanta, to za ta nutsu ta ji bayanin da zan yi a yanzu haka. Ki samu dabino rabin gwangwami da kuma kwakwa guda ɗaya mai kyau babba, sai ki samu cikui faifayi ɗaya. Dabino rabin gwangwami, kwakwa guda ɗaya, cikui faifayi ɗaya. Idan kika samo waɗannan, ‘yar uwa, dabinon nan ki cire ƙwallonsa, ki ɓare wannan kwakwan, kuma cikui ɗin nan ma ki ɓaɓɓalla shi a cikin roba ko kwano, sai ki haɗa su duka wuri ɗaya. Idan kika haɗa wuri ɗaya, sai ki sa a turmi mai kyau, ki daka su, ki daka gaba ɗaya sai sun yi laushi. Bayan kin gama dakawa, sai ki juye a kwano, ki samu ruwan kwakwan nan da kika kawo, sai ki haɗa da shi, ki ɗauraye turmin. Amma fa kada ki kirɓa a turmin da ake daka yaji da shi. Idan kika daka a turmin daka yaji, ke za ki ji a jikinki, ni ba ruwana. Shi yasa ake so a samu turmin ƙarfe na yin wannan aiki daban, saboda gudun matsala. Bayan kin gama, sai ki ringa shan sa, ki ɗibi kaɗan na sha, amma kada ki yi da yawa yadda za ki iya shanyewa a rana, ko kuma ki yi kamar na kwana 2, sai ya ƙare ki sake yi. Idan kika yi haka, ‘yar uwa, za ki sha mamakin yadda ni'imanki za ta ƙaru. Ki rinƙa gamsar da mai gidanki, ni'ima ta yawaita, za ki samu ruwa sosai a jikinki, domin idan baki yi wasa ba ma, mai gidanki ya dinga zuba, ya ringa zuba shi kaɗai, ba zai baki matsala ba akan haka. Sai kuma abu na gaba da za mu yi bayani a kai, sirrin tsukewa domin dawowa kamar sabuwar budurwa. Abin da za ki yi amfani da shi a nan shine turaren miski da ruwan roba babba da ruwan ɗumi da gishiri. Na farko, turaren miski, ruwan ɗumi roba babba da gishiri. Idan kika samo, ki tafasa ruwan ɗumin nan, sai ki zuba ruwan, ki zuba a roban ki babba mai kyau. Sai ki ɗauko gishirin nan ma ki zuba kaɗan ɗan daidai, kada ki zuba ta yi yawa, ki juya shi. Bayan kin gama, sai ki shiga cikin ruwan, ki zauna yadda ake buƙata, yadda za ki sa yaro yayin da za ki masa shayi, wadda aka masa shayi ko wadda za ki masa wanka. Za ki shiga da kanki a roba babba, ki zauna a ciki, ki samu kamar minti 10 zuwa 15, gwargwadon yadda ruwan ya yi sanyi, ba sai ya kai minti 10 ko 15 ba. Idan ruwan ya huce, sai ki fito. In kika fito, sai ki samu wani tsumma yanki mai kyau, sai ki goge gabanki da shi. Bayan kin goge, sai ki sa kusfa kusfa ta ko'ina ki goge. Bayan kin gama gogewa, sai ki ɗauko wannan turaren miski ɗin. Idan kika ɗauko shi, sai ki shafa a gabanki, da yardan Allah zai dawo miki da gabanki ya haɗu, ya tsuke, ya koma ya haɗu, babu wani abu. Zai kashe miki sanyin da ke gaba, zai kashe miki wani damuwa na gaba, kuma zai gyara miki maranki, zai haɗe miki gabanki. Sirri na biyu kuma na tsuke gaba shine ki samu anguriya wadda aka cire ta a jikin auduga. Idan kika samu, kin samu wannan, sai ki tafasa da ruwa, ki ɗora a wuta, ki sa ruwa ya tafasa sosai. Idan kika bar shi ya tafasa, sai ki zuba a cikin roba, sai ki dinga tsugunawa a ciki na tsawon yadda ruwan nan zai yi sanyi, ko kuma ki zauna a ciki har ruwan ya huce. Idan kika yi haka ya huce, kika fito, sai ki tsane gabanki da tawul ko tsumma mai kyau, saboda kan ruwa ya dinga faruwa, Ya sanya miki abin da ba shi ba ko sanyi idan yana taruwa. Da yardan Allah, idan kika yi haka, za ki sha mamaki yadda za ki dawo ya tsuke miki gabanki. Amma fa a nan zan yi amfani da wannan dama don tunatar da 'yan uwa mata wani abu ɗaya da bamu gane ba. Abin da yake kawo matsalan yawan buɗewar gaba ga 'ya mace budurwa, farjinsu ya buɗe ba tare da kuma sun san namiji ba ko kuma ba suna jima'i ba. Wannan yana faruwa ne ta wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, abin da yake kawo buɗewan gabar mace shine yin ƙoƙarin tsallaka wani abu mai nisa ko rami ko kwata da dai sauran abu wadda zai jawo buɗewa, wadda yake mai tsawo. Wannan yana iya jawo buɗewar mace. Abu na biyu shine ɗaukar abu mai nauyi wadda zai kasance ya fi ƙarfinki, mai nauyin gaske, ko kuma ɗaga shi da ƙyar, kamar ruwa a jarka ko turmi ko abin da zai yi kama da wannan mai nauyi. To wannan ma yana jawo matsalan buɗewar mace. Abu na uku kuma shine hanyar haihuwa, saboda mace tana wahala idan ta kai hakan, har ta kai wata fa sai an yi mata ƙari sannan take haihuwa. To sannan abin da za a haifa zai fito ta gabanta ne. To kaga wannan ma matsala ce babba. Ina fatan Allah zai kiyaye mu daga abin da muka ambata, kuma ina fatan iyaye mata za su kiyaye daga abin da yake kawo musu matsalar buɗewa, musamman abin da ya shafi lamba ta ɗaya da ta biyu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Don haka wannan ɗan taƙaitaccen bayani kenan a cikin littafi mai sunan Tushen Kyau, Gyaran Jikin Mace. Amma kafin nan akwai ɗan ƙarin bayani kuma da zan yi akan haka. Wani ɗan bayani akan ƙarin ruwan nono, sanya kishiya tagumi. Idan kika tashi kina buƙata, ki samu furen zogale da zuma, shi ma yana ƙara ruwan nono ba kaɗan ba. Ki dafa furen zogalen nan da zuma, ki rinƙa amfani da shi. Wannan haɗi na gaban ma yana ƙarawa ba kaɗan ba. Abu na gaba kuma, idan hakan kike buƙata, idan kika samo wannan, ki samu hulɓa da sabara, ki haɗa su ki tafasa. In kika tafasa ya tafasu, sai ki zuba zumanki a ciki cokali 2 ko 3, ki rinƙa sha. Shi ma yana ƙara ruwan nono ba kaɗan ba a jikin ƴa mace. Ba ƙaramin taimakawa yake yi ba wajen ƙara ruwan nono. Don haka ki jarraba ki gani. Sai abu na gaba kuma, dangane da jin zafi lokacin saduwa. Wannan ma wani matsala ne, kuma idan har za ki yi aiki da wannan abu da zan faɗa miki, da yardan Allah zai rage miki matsala. Wannan haɗi yana ƙara ni'ima kuma, ta yadda mai gida zai rinƙa kai miki ziyara ba zai gaji ba. Ki samu kwakwa, dabino, madara. Da zaran kin samu wannan, sai ki haɗa da kwakwa da dabinon nan, ki markaɗa su. Idan kika markaɗa sai ki tace, ki tace shi. Bayan kin tace sai ki zuba madaranki ko Peak, ki rinƙa sha da shi. Za ki sha mamakin yadda zai miki aiki. Yana rage zafi lokacin saduwa kuma yana ƙara ni'ima. Sai wani abu na gaba wadda shi ma yake nan matsala ga mata, raɗaɗi da jin zafi bayan gama jima'i. Tabbas wannan matsalar tana addabar wasu daga cikin mata, kuma dole ne ba sai masu sabon aure ba, a'a, har waɗanda ma tsofaffin hannu ne. Wannan matsalar tana hana mata jin daɗin jima'i. Domin magance wannan matsalar kuma, ‘yar uwa, sai ki nemi farin hulɓa. Idan kika samu farin hulɓanki, ki tafasa shi, Idan kika tafasa ya tafasa, sai ki rinƙa kama ruwa da shi. Bayan hakan sai ki samu man zaitun da kuma man riɗi. Idan kika samu man zaitun da man riɗi, sai ki rinƙa shafawa a gabanki duk lokacin da kika kama ruwa. Kin ji dai bayanin da na yi. Farin hulɓa za ki tafasa shi, in kika tafasa ki sa ruwan a buta, sai ki rinƙa kama ruwa da shi. Sannan ki samu man zaitun da man riɗi ki rinƙa shafa a gabanki. Shi ma mijinki idan har so samu ne ki bashi ya rinƙa shafa man zaitun da man riɗin a gabansa, hakan zai ƙara muku ni'ima da jin daɗin jima'i. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Allah na gode maka. Allah ya ba mu damar sanin wannan sirrin, ya biya mana buƙata, amin summa amin. Gaisuwa ga masoyana masu ƙauna da gaskiya. Haka kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata a gun Ubangijinmu Sarki Allah, wanda ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a cikin wannan littafi namu mai suna Gyaran Jiki da kuma Sanya Kishiya Tagumi, wadda ya ƙunshi sirrikan gyaran jiki da sirrin zama da masoyi lafiya. Haka kuma yabon gwani ya zama dole, yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi dubun dubata miliyon miliyoniya na salati marar adadi, mara iyaka, mara ƙirguwa a gun masoyin Allah, shine sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa zuriyatihi wa sallim. Gaisuwa a gare ku masoya, gaisuwa a gare ku ɗan group na gaskiya da kuma riƙon amana, group namu na WhatsApp, WhatsApp chat, assalam, sallamar masoya. Ina jinjina a gare ku masu gaskiya da riƙon amana a group ɗinmu na shafin WhatsApp da Facebook. Gaishe ku da kuma sauran masoya baki ɗaya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin, summa amin. Wannan ɗan takaitaccen bayanin kenan aka ɗan shiryo muku shi saboda wasu matsalolin gyaran jikin mace da kuma sanya kishiya tagumi. Aka ɗan shiryo muku shi ɗan bayani saboda wasu ƙarin bayanai da aka ɗan yi da yadda za a yi haɗin su. A nan muka kawo ɗan ƙarshen wannan ɗan littafin. Don haka Allah ya sa mu dace. Amin, summa amin. Huta lafiya. Ni naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, nake muku fatan alkhairi. A huta lafiya. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Don haka sai kun zo.